Wani sufi ne a garin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, lokacin yana da rai, yake da awar ya san gaibu. Ana koda shi wai wali ne masanin gaibu. Sai yayi wa Albani waya, yace yana so su yi muƙabala, amma shi ya san gaibu. To shine sai Sheikh Albani ya ce to ba komai, za mu yi muƙabala da kai, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Sai ya ce wane sharaɗi ne? Sai Albani ya ce muƙabala ta ƙare, sharaɗi ƙwaya ɗaya da za mu yi muƙabala da kai baka san shi ba, kuma kana da awar ka san gaibu. Saboda mahaukaci ne kai, zai ɓata kai na lokaci a kanka. Kaga ƙaramin sauƙi kenan. Kamar yadda wata rana wani ya taɓa bayyana a garin su Sheikh Albani, irin haka ta taɓa faruwa ma ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wani wali wai ya zo yana shiga wuta, sai Albani ya ce to ba komai, zan zo mu shiga wutar tare da shi, amma da sharaɗi zan zo da ruwan kal, ruwan kal dai da kuka sani na masu rukiya. Za mu zo ni da shi mu tuɓe mu wanka a ruwan kal, sannan mu faɗa wutar tare. Sai ya ƙi zuwa. Ɗan jaka uba. Kawai su ta cutar mutane malam, suna damfarar bayin Allah. Ya jiƙa gurasarsa a baki da yawo dan kan kuje, ya haɗiɗiye, ya jiƙa ƙarago, ya haɗiɗiye. Wai ya kwana biyu bai ci abinci ba dan ya yaudare ku, nan ku ya ci kuli-kuli, jiƙa shi da yawo dan kan ku ji tauna ƙurus ƙurus. Shehu nawa aka kama za a yi tafiya, ya ce shi ba zai shiga mota ba, ashe yankar daji yake ya sha kan mutane ya riga su zuwa. Wai dai dole sai an cuci bayan Allah. Kawai ka yadda wai shi shehi ne, to in ya so ka sallama masa, yanzu duk abin da ya gaya maka sai ka bi. Ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzon Allah, dan shi ka yadda da shi. Shi yasa yau abin da muke gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutane sai su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzon Allah, amma sai su yadda da shehunnan su. Sai a zagi Allah ba matsalar su bane, amma in ka ce shehu wani bai isa ya kaza ba, ka ɗauko da alaba gammo. Su a wajen su ai zagin shehu shine halaka. Sai su su gaya wa manzon Allah baƙaƙen maganganu, amma in ka ce shehunan su basu isa ba, to dan su taro maka taron dangi, su ribato zukatan masoya Allah na gaskiya da manzon Allah na gaskiya, amma wanda ba su da ilimi sai su ce ai annabi kaza, ga nan ko ƙarya suke, shehun su aka taɓa. Sun san an ce shehu bai da kaza, to me? Kamar ta Malam Jafar ne da yace ba sa isa su ce ba ka san ɗariƙar su, saboda in ka ce ba ka san ɗariƙar su, suka ce ba ka san ɗariƙar su ko shehun su, kowa zai ce to sai me? Amma sai su fake sai su ce ba ka san annabi, dan su jawo hankalin mutane su taya su faɗa da kai. Lokacin da suke ta faɗa da Dr. Idris, ƙarya suke yi, ya ce ko Inyasi ne ko Tijjani ko kaza bai yarda da su ba, anan rigima kawai take. Amma sai suka fake suka ce ai ya ce ko annabi, da haka annabi kaza kaza annabi ya taɓa. Saboda tsabar son zuciya, babu rashin mutunci da rashin ƙin Allah da cin amanar al'umma irin kamar da annabi kayan siyarwarka. In kana so kai ciniki, ka kama sunan annabi. In kana so kai faɗa da wani, ka kira sunan annabi, ka jona faɗan da annabi dan ya taya ka, a madadin kai ka fito kai kaɗai ai faɗan da kai. Saboda sun san mun riga mun gama da su ta fuskar hujja, ba su isa ba. To da haka bari su haɗa mu faɗa da mutanen gari, to an yi walƙiya an ga kowa, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Da haka mutane su waye, su sani cewa Allah da manzo su ne ababan a sallamawa, amma ba wani ba. Duk wanda ba Allah ba, duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, idan yayi daidai da abin da annabi ya ce sai a bi shi, in ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi sai a yi me? Sai a bar masa kayansa. Cewa an bar masa kuma ba ci akai ana faɗa da shi ba. In kai ka ɗauka ana faɗa da shi, wannan ruwanka, da abin da za ka yi sai ka yi, ko ba haka ba? Amma dan na ce ba zan bi shehu wani ba, baya nuna ina faɗa da shi. Babansa ma ai bai bi shi ba, faɗa suke yi? Babarsa ma bata bi shi ba, faɗa suke yi? Yayansa ma bai bi shi ba, faɗa ne? In faɗan ne to irin nasu nake yi da shi, ba shi kenan ba. Amma baka san kai kake jawo wa mashe wannan naka faɗa ba. Kuma ba yadda za a yi ka zo ka haɗa mana shehunka da annabi wai mu ƙyale shehunka, ai dole sai mun rabe zare da abawa. Ballantana uwa uba ɗungurungun ka ɗauki shehu ka haɗa mana shi da Allah. Afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkarun? Yanzu mai halitta da wanda baya halitta ɗaya suke? To kai baka da hankali ne? Ba yadda za a kai mana wannan. Ai shehu ma yana kaza, ai shehu wani ma yana da kumfa ya kunu, bayan Allah ya ce shi yake da kumfa ya kunu.
Kuma kawai sai mai maka shiru saboda muna tsoron ka? Ai dole ne ko ba za mu yi maka raddi ba a bayan karatu, iya karar da za mu yi maka mu ƙyale ka, in mun zo fassara inna ma amruhu iza arada shay'an, to a nan sai mu maka sukuwa da zamiya. Dole ne in mun zo nan mu ce to fa ba wanda yake da kun fa yakunu sai wa Allah. To in mun faɗi iya wannan ma, ko ba mu kama sunan shehunka ba, kai ka san mun bashi a tasha. Da haka dole ne a yi wa mutane bayani na gaskiya game da Allahn gaske, su san waye Allahnsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama su san shi Allah ya aiko musu ba wani ba, kuma shi manzon Allah nan ɗaya ne, kuma shi kaɗai Allah ya wajabta mana mu so mu bi makauniyar biyayya, makauniyar soyayya, amma banda shi ba wanda Allah ya ce mu yi wannan. Shi kaɗai ne ake shan miyan bakinsa a samu albarka, a samu magani, a sha gumin jikinsa a samu albarka, a samu magani, a sha bawalinsa a samu albarka, a samu magani. Amma wallahi gumi ko na babanka ka sha ka cuci kanka, bare ka je ka sha na uban wani. In gumin ne ka sha na ubanka ma, amma ka zo kawai shashashan banza kana guiguye fasan uban wani, a madadin ka kai shi inda ake wanke gaja ma a kawar da fasan, amma kawai ka zo kana wani guiguye fasan wani. To duk mutumin da ya yarda da wani, ai kishin manzo Allah ba zai bari ka bari ai wani haka ba, saboda da annabi yana da rai, in akwai wanda ya cancanta ai masa shi za a yi wannan. Amma kawai wani ya zo yana Facebook ɗinsa ko yana chatting ɗinsa, kawai ya haɗe kafa, kai ka zo kana guiguye kafarsa saboda banza ne kai. Ko karen da yake kiwo ba zai masa wannan ba, ko karen da yake kiwo ba zai masa wannan ba. Ma'ana kare ya fi ka hankali, kare ba zai ci fasan uban gidansa ba, amma kai kana tutiyar kai mutum, ka zo kana cin fasan wani, kuma da sunan addinin musulunci, da sunan karama, da sunan tabarraki. To kaga dole ne mu, tunda muna da haƙƙi mai magana a musulunci, dole ne in mun zo magana akan karama da tabarraki sai mun fayyace waɗannan abubuwan. In ka ji haushi ka fashe, ko ba haka ba? In ka ji haushi ka tafi kotu. To da haka dai wannan shine musulunci na gaskiya, wannan shine aqidar musulunci ta gaske, babu wani abu rufa-rufa ko kame-kame. Da haka Sheikh Bassam yake cewa wa man lam ya'rifuhu, su bayin Allah na ƙwarai abin da ba su fahimce shi ba game da Allah, wakkalu ilmahu ila Allah jalla wa ala, sai su maida ilimin sa zuwa ga Allah mai girma da buwaya, ba sa kin yadda, amma sai su ce Allah shi ya san yadda abin yake. Wala yukallifuna anfusahum shay'an la ya'rifuna, ba sa tirsasa wa kansu sai sun yi bayanin abin da ba su sani ba. Shine Allah ya ce qul ma as'alukum alaihi min wa ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin in ana illa nadhirun mubin wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. To da ka ba sa dora wa kansu abin da ba su sani ba su ce dole sai sun faɗa, aw yaquluna ala Allahi ma la ya'lamuna, ko su faɗa abin da ba su sani ba gaba da Allah, su yi wa Allah canke canke da kwatance kwatance. Fal qawlu ala Allahi bighairi ilmin, domin yin magana game da sha'anin Allah ba tare da ilimi ba, huwa adilu shirki, daidai da shirka yake, bal huwa a'zamu min shirki, kai ma yafi shirka illa. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha, kace kadai Ubangiji na ya haramta dangin alfasha, ma zahara minha wa ma batana, abin da ya fito fili na alfasha da wanda ya koyu, wal isma da sabo, wal baghya da zalunci, bi ghairi alhaqi, ba tare da haƙƙi ba, wa an tushriku billahi, kuma Allah ya haramta ai masa shirka, a sanya masa kishiya ko abokin tarayya, malam yunzil bihi sultanan, na abin da bai saukar da hujja na ai masa haka da shi ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya haramta ku gaya masa abin da ba ku da ilimi game da shi. Suratul Araf aya ta 33. Faja'ala alqawla ala Allahi bighairi ilmin fawqa ash-shirki billah, ya sanya qaulun ala Allahi bighairi ilmin sama da shirka, mimma yadullu ala khuturati alqawli ala Allahi bighairi ilm, wanda wannan yana nuna mana hadarin gaya wa Allah abin da baka sani ba. An gane ko? Domin misali malamai suka ce lissafin daga ƙasa aka fara. Kun san shi lissafi wani lokaci ana faruwa daga ina? Sama. Wani lokaci kuma a fara daga ina? Ƙasa. Idan aka faro daga sama aka yi ƙasa, to ya nuna na farkon shi yafi girma. Amma in daga ƙasa aka fara lissafi aka je sama, to na ƙarshen da aka tsaya a kansa ya fi me Girma. Yanzu in ka fara da ɗaya, biyu, uku, sai ka tsaya a 100. Yanzu da ɗaya da 100 ɗaya suke? Wacce tafi girma? 100. Saboda lissafin daga ina ka fara? Ƙasa. Amma da za ka fara 100, 99, 98, har ka zo ɗaya, to wacce ce ƙarama? Ɗaya. Saboda a ina ka tsaya? A ƙasa, a kan ɗaya. To a nan da Allah zai fara lissafin abubuwan da ya haramta cikin wannan ayar, daga ƙasa ya fara, daga ƙanana zuwa manya. To a manyan sai da ya faɗi shirka, sannan ya faɗi ƙaulun alallahi bila ilm. Shi yasa Sheikh Fauzan ya ce to ƙaulun alallahi bila ilmin a nan ya ma girmi shirka, domin shi ya zo samanta. Wal inna ma harrama rabbiyal fawahisha, kaga ƙasa ne, ma zahara min hawa ma batana, wal isma wal baghy bi ghairi al haqqi wa an tushriku billahi, kaga sama kenan. Sannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Za mu tsaya a nan gaba ta 89, insha Allah ita za mu tashi a darasin mu na gaba. Sai mu tashi muwaswisan ta'ihan shakan. A'a, da kamata ya mu yi ta, suna da alaka da karatunmu. Eh, ayi haƙuri mu yi ta. Matashiya ta 69 yake muwaswisan, da haka haka mutum zai ci gaba da zamowa mai waswasi, ta'ihan ɗimautacce, shakan mai kokonto, la mu'minan musaddiqan, shi ba mumini mai gaskatawa ba, wala jahidan mukazziban, shi ba mai musu mai karyatawa ba. Ma'ana duk mutumin da ya ɗauki wannan hanya ta sai abin da ya dace da hankalinsa zai yadda na shari'a, to haka zaka same shi, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba, shi ba mai gaskatawa ba, shi ba mai karyatawa ba, gashi nan baina baina. Sai Sheikh Fauzan ya ce hadhihi halu ahli taraddudi wan nifaqi, wannan shine halin masu kai kawo munafikai da'iman, a kowane lokaci haka zaka same su. Yakununa shakina, wani lokaci suna kokwanto, mutaraddidina, suna kai kawo, mutazabzabina, suna fagabniya, li'annahu, domin ma sabatat qadamu ahadihim fil Islami, kafa ɗayan su bata kafu ba a musulunci, walam yusallim lillahi, bai sallama wa Allah ba, wala ila rasulillahi, bai sallama wa manzon Allah ba. An gane ko? Kama zakara Allahu anil munafiqina, kamar yadda Allah ya faɗi halin munafikai, ya ce muzazzabina baina zalika, masu raba kafa ne tsakanin musulunci da kafirci. La ilaha ula, su ba musulmai ba, wala ilaha ula, su ba kafirai ba, ‘yan tsaka-tsaki. A wata ayar ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, in suka gama da mu'mine sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khalu ila shayatin, in suka koma wajen shedanin su, ma'ana shugabannin su na kafirci, qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustazi'una, da muka ce wa munafikai muna mu'mine muna tare da su, izgili muke musu. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, ku rabu da su, Allah ne yake musu izgili, wa yamudduhum fi dughyanihim yamahun, kuma yana ƙarar su cikin batar su suna ɗimuwa. Da haka wannan shine cikon bayanin gabar da ta gabata, shi yasa dole mu cika da shi saboda alaƙar su. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi akan gaba ta 70 daidai. Wala yasihu al-imanu bi ru'yati li ahli dari salami liman i'tabaraha minhum bi wahmin aw ta'awwalaha bi fahmi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya alhama alada. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.